An rufe TikTok. Allah ya biya mun buƙata na saboda mun gan tsuliyanki. Ha! Wanda ta yi commenting ta sani. To bijahin Rasulallah, ki rubuta ki ajiye. Duk bala'in da kika gan a rayuwanki, to sai ya dace. Ni cikakkiyar 'yar Maiduguri ne. Dukkan ku sai na bi ku da yasin dan kutumar bura ubanku. Kuma ni bana bin ku da sharri, na dinga muku hasbunallah, zuciya na ɗaya. Ya kun dinga lalacewa kenan.
Zan kunna muku bidiyoyin a gaban wannan maganar nan tawa. Cikakken bidiyon Sadiya Haruna da kuma cikakken bidiyon abokiyar karawarta, inda rigima ya ƙara ɓarkewa a kafafen sada zumunta wato TikTok. Duba da yanayin yadda yarinyar nan ce ta fara taɓo ita Sadiya Haruna, da kuma Sadiya Haruna an taɓo ta ba ta shiru, da take cewa ita cikakkiyar 'yar Maiduguri ce, sannan za ta yi duk abin da za ta yi domin ta kare kanta. Shin menene ra'ayinku a game da yanayin ƙuduri da kuma ta ɗauka? Bari in kunna muku ku ji zantuttuka da kuma batutuwan dukkansu biyun. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ci gaba da kawo muku update.
A yau an rufe TikTok. Allah ya biya mun buƙata na saboda mun gan tsuliyanki. Ha! Wanda ta yi commenting ta sani. To bijahin Rasulallah, ki rubuta ki ajiye. Duk bala'in da kika gan a rayuwanki, to sai ya dace. Ni cikakkiyar 'yar Maiduguri ne. Dukkan ku sai na bi ku da yasin dan kutumar bura ubanku. Kuma ni bana bin ku da sharri, na dinga muku hasbunallah, zuciya na ɗaya. Ya kun dinga lalacewa kenan. Kamar yadda kuka ce ban isa in yi da Babiyana ba, Babiyana ta ci ni da yaƙi, ta ce Rarara ya ci ni, ta ce ni yar iska ne, ina da infection, waye waye. Da na yi calm down, ta kawo voice record ɗina duniya. People were telling me, har da su Baba Muhammad, sai ya da ba zai yiwu ba. Tana editing din voice record ɗin ki kawo nata. Na ce, "Baba, calm down. I go school kafin na shiga bariki." Kuma da na shiga bariki, kamar yar jarida nake, na shiga ne in san inda duniya take. Mu'amala na ni da su bai hana ni sallah ba, bai hana ni istighfari ba, bai hana ni salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba. So calm down. Dukkan su na yi rayuwa da su, na san wani irin mutane ne. Mutane ne da wallahil azim ba sa sallah. Ubangiji ya tayar da ni ranar gobe tashi kiyama, I will repeat what I'm saying. Suna suka tara a musulunci, ba su isa su gan bayan mai sallah ba. Shi yasa ina ba wa karuwe shawara. Na rantse miki da girman Allah, ko da namiji ne ya kira ki kwanan gida, ya gama dagargaza ta kashinki, idan kin ji an yi Allahu Akbar, karuwe, wannan shawarar naku ne. Tashi zambar akan gadon nan, ki je ki yi wankan sarki, ki tabbata kuma kin iya wankan sarkin, ki wanke tsako da lugu da lungu. Abin da yasa na ce ki tabbata kin iya wankan sarkin, saboda kuna wari in reality, duk wanda ya zauna da ku. Sannan sai ki je ki alwala, ki sallah, das da asuba kenan, bayan an gama da gargaza ta kashinki. In kika yi sallanki, shi Allah gafurur rahimu ne. Zina kika je kika yi, baki ɗauka hakkin kowa ba, daga ke sai partner ki in crime, sai kuma Ubangiji. Shi kuma ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Shi Allah gafurur rahimu ne. Bayan kin yi sallanki, sai ki ɗaga hannu ki ce, "Ya Allah, ya Kayyu, ya Zul Jalali wal Ikram, wannan karuwanci da nake yi ba so nake yi ba, Allah ka shiryar da ni, talauci ne, mama na ba ta da na karin kumallo, Allah ka shiryar da ni, Allah ka ba ni sana'a." Ku dinga yin haka. Wannan shawara ne kyauta daga Mama Fifi Jallo. You get it?
If you don't get it, forget about it.
Yeah. No matter what you're doing in this life, kar ka bar Allah. So, let me say the important thing da yake bakina. Kun sani ban taɓa zuwa social media ɗin nan Exactly, Ibrahim. I need your product. His favorite. My number is on my bio, and most of my video is attached with my number. You can pick it there. Either you call me or chat me direct on WhatsApp to place your order in any of my products. And thank you so much for always patronizing your baby girl. People have been bullying my business. People have been saying so many trash on my business. But for the love that you guys have for me, you people are still patronizing me. Oshe, I will forever be grateful. Thank you. Okay, let me go straight to the point. Oh, Sadiya, calm down. Mama Fifi Jallo, calm down, calm down, calm down.
Na bi Fifi Jallo da gudu ba wando.
Me yasa kuke hasada da Fifi Jallo ne? Kuna tura product zuwa
Ubangiji ya kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljin, tsatsai da asara, Allah ya kare mu. Da Allah da Annabi, duk irin mutane da kuke samun issue da mutum, yanzu misali kun ga dai kamar bar muku misali, kuma abu ne da ya faru, ba ma wai misali ba. Kun ga wani abin da ya faru da Sadiya Haruna, an ɗauko hoton mahaifinta an yi mata abu, an ɗauko hoton 'yarta ana faɗa mata magana kan 'yarta. Sadiya Haruna ta shirganta min ɗana, ɗan da na haifa ta halak ta sunna. Sadiya Haruna ta min wannan mu abu, amma ban rama ba saboda na san doka, na san hukunci. Amma abin da nake so in baku shawara a nan shine, dan Allah duk wani issue da ke tsakaninku da ita, ku yi tsakaninku da ku da ita, ku daina including iyayenta da 'ya'yanta. Dan Allah dan Annabi. Wasun ku idan ba su yi aure ba za su yi, za su haifa. Wasun ku kuma sun yi, suna da 'ya'yan. In ku aka yi waya za ku ji? Kuma kuna da iyaye, wasu iyayensu suna da rai, wasu iyayensu ba su da rai. In ku aka yi wa irin wannan mugun abin, ya za ku ji? Babu daɗi. Dan Allah dan Annabi jama'a ku daina. Abin da kai ma yarta, wallahi Allah da zana ga wannan bidiyon na ji mugun ciwo 100% sosai da sosai. Kuma a ɗauko hoton mahaifinka. Sadiya Haruna, kin gane wannan abin da aka yi miki, kika ja baki kika yi shiru, ba ke san dai ni na miki ba. To shine yasa kika nuna cewa duniya baki san cewa darajar iyayenki ba. Sadiya Haruna, duk wani dan halak ba zai juri abin da aka yi ma iyayensa ba, ba zai taɓa ɗauka ba. Duk wani ɗan halak, duk wanda ya san ciwon iyayensa. Sadiya Haruna, ki saya ma kanki da 'ya'yanki da iyayenki mutunci. Sadiya Haruna, ki daina bari duk wani abu a dinga ci ma iyayenki mutunci da 'ya'yanki. Baki tunanin wannan abin da ake yi nan da shekara shekaru, lokacin da baki tunani a ɗauko shi a da shi. Kuma Sadiya Haruna, magana kike yi kan yaro na yanzu kaza kaza. Sadiya Haruna, ba babban gata da ya wuce ɗaya ya zauna a gaban mahaifin shi. Ke ki mai da yaran kina ki gaban mahaifinsu mana. To babban gata kenan. To alhamdulillahi rabbil alamina. Tazara na da ɗana da ke kamar sama ta bakwai da ƙasa ta bakwai ne. Ni ina wannan maganar ba wai dan ina ko wani irin like ina buƙatar wani alaƙa da ke kuna ba. No, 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 no. Ba ma mu fara komai ni da ke ba. Amma ni ban taɓa miki including iyayenki ko ƴaƴanki in musu irin wa'innan mugun cin mutuncin ba. Saboda ni ma ƴar halak ce. Kuma na haihu, na san zafin ciwon abin. Abin da kika yi min akan yaro na shi ya saka na ce ba zan haƙura ba sai na ɗauki mataki, saboda na san ciwon kaina. To Sadiya Haruna, ki saya ma kanki mutunci. Wallahi Sadiya Haruna, duniya nan ba a bakin komai take ba. Da abin da kike ji da shi akwai da dama waɗanda suka fi ki. Amma tsakani da Allah ki ta ja ma iyayenki zagi, ki ta ja ma ƴan uwanki zagi, ya mahaifinki zai je ya kalli wannan bidiyon da aka yi ana faɗa magana a kansa? Ya mahaifinki zai ji? Haba Sadiya, amma na san cewa wannan abin da aka yi miki ya taɓa miki zuciya. Ni na san wannan abin ya taɓa miki. Shi yasa jiya ko da nake kalla wani, na shiga live ɗinki, wallahi na ga kamar like depression ya kama ki. Sadiya, ke kika saya ma kanki da kanki fa, ba wanda bai saya miki. Kuma rayuwar nan kuɗi ba sai ka fito kana nuna wai kana kuɗi kana shi kuɗi ba. Sadiya, da kyau da kuɗi ba sai ka nuna ba, su suke magana, su suke nuna kansu. Da Allah Sadiya, ki rufa iyayenki da 'ya'yanki asiri. Duk bala'in da za a yi ki iya ke kaɗai, amma a daina including family ɗinki a ciki. Dan Allah kuma jama'a ku taimaka ku daina haka. In ku aka yi waya za ku ji babu daɗi. Na ji babu daɗi 100%. Ni ban mata ba, amma ni ta min, amma na ji babu daɗi. Amma hakan ba zai hana sai na ɗauki mummunan hukunci a kanki ba gaskiya. Gaskiya sai na ɗauki hukunci a kanki fiye da inda ba kya tunani. Gaskiya. Dan Allah dan Annabi Hassan, kuma zan ƙara neman wata alfarma a gurinka. Dan Allah faɗan da kuke da ita Hassan, ku daina including iyayenta a ciki Hassan. A daina faɗan Hassan ba mahaifinta kaza kaza kaza. Jama'a ku daina yau a ɗauko hoton mahaifinka a kafe shi a ɗora ana faɗan mugayen maganganu a kan shi. Wallahi tallahi Wani mara ƙarfin imani ma zai iya haɗiye zuciya in dai ya san ciwon iyayensa. To kin ga Sadiya, kin san ciwon iyayenki? In dai kin san ciwon iyayenki, to kar ki ƙara bari irin haka ya faru da ke. Ki siya wa kanki mutunci. An ce ka nemi kuɗi ko don ka siya kanka mutunci. Shi yasa na ce miki zan yi dealing da ke, zan koya miki. Baki iya ba, zan koya miki. Baki iya ba, zan koya miki. Ne ba zan faɗa miki irin banzayen kalaman a bakina ba, saboda ba tarbiyyar da aka bani ba kenan. Amma Sadiya, ki nutsu, ki wa kanki faɗa, ki kalli kanki, ki ce ke wace ce ne kika zo duniya, dan me Allah ya halicce ki? Kina cewa mutane ba sa sallah, ba sa sallah, ba sa kaza. To Sadiya, yau zan yi sallah sai na kira ki waya na ce miki zan yi sallah, ko sai na ɗauki live na kafe ina yin sallah? Amma yau muna so ki cire mana filter, mu ga alamun sallah fuskan ki. Ke mama na, wallahi ko da filter sai abin sallah ya bayyana a fuskar ka. Kuma duk mai ibada, wallahi tala annurin like fuskan shi ma daban yake, daban yake. Wani mugun kwarjini ne da fuskan mutum. Fuskan mutum wani haskakuwa take yi. Shawara nake baki kyauta fa, shawara nake baki, ki nutsu, ki nutsu, ki nutsu kafin lokaci ya ƙure. Ya ma fara ƙure miki, har a taɓo kan ƴarki ana cewa za a yi kaza, za a yi wa babanki kaza, ke ma ƴarki za a yi kaza. Me haka jama'a? Me haka? Ku yi iya ita kaɗai mana. Ni yanzu ba iya ita kaɗai nake ta yi wa ba. Dan Allah jama'a, ku daina haka. Dan Allah, iyaye ba abun wasa ba ne ba. Iyayen kai ko abola suke, iyaye iyaye ne. Ba a haka dan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. Na gode sosai. Bye.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da suke yi a tsakaninsu. To muna roƙon Allah ya ci gaba da bamu zaman lafiya, Allah kuma ya ganar da su gaskiya. Duba da yanayin su musulmai ne, addu'a ce kawai ta dace da su. Kada ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ji ƙwarin gwiwan kawo muku labarurruka daban-daban.